An yi kira ga mata a shiyar Katsina da su himmatu wajen karɓar katuttukan zaɓen su domin sake zaɓar shugabanni na gari a zaɓe mai zuwa. Shugabar mata ta jam'iyyar APC ta jihar Katsina, Hajiya Jamila Salman, ce ta yi wannan kira na wayar da kan mata kan muhimmancin karɓar katin zaɓe a wasu daga cikin ƙananan hukumomi na shiyar Katsina, waɗanda suka haɗa da ƙananan hukumomin Katsina, Ɓatagarawa, Rimi da ƙaramar hukumar Charanchi, dukkansu a shiyar ta Katsina. Da take gabatar da jawabinta a lokacin ƙananan hukumomin da ta ziyarta, Hajiya Jamila Salman ta ja hankalin mata da su himmatu wajen karɓar katin zaɓe.
Ina sake yi maka godiya. Menene godiyar da zan yi maka? Shine ainihin yadda ka ba mu haɗin kai. A ɗan cikin lokaci kaɗan muka kira ka cewa za mu zo ofis ɗinka, kuma insha Allah za mu ja hankalin mutane kan cewa tun daga yanzu da muka fito har a kai ga rufe aikin katin zaɓe, za mu yi ta fita kullum. Yanzu yau insha Allah daga nan za mu tafi ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, daga ƙaramar hukumar Ɓatagarawa za mu tafi ƙaramar hukumar Rimi, daga nan kuma za mu tafi Charanchi. Insha Allah abin da muka yi a nan gurin shi za mu sake a can. Kuma insha Allah muna tabbatar da cewa tun daga inda muka ga mutane a nan sun ba mu haɗin kai, to alamar ƙarfi aka ce yana da mai ƙiba, kuma Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa.
Daga ƙarshe ta yaba da tarba da ta samu ita da 'yan tawagarta daga shugabannin ƙananan hukumomi guda huɗu da ta ziyarta. Mutane da dama suka tofa albarkacin bakin su a kowace ƙaramar hukumar. Daga cikinsu akwai shugaban ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Aminu Ashiru Ƙofar Sauri, da takwaransa na ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, Honorable Bala Garba Tsanni.
Masu aiki a nan local government da kuma kansilolinmu waɗanda duka muke tare da su, suna cikin ward ward, suna yin wannan aikin rijistar wanda kuka yi don faɗakar mutane. Saboda haka na tabbata jin haka za ki yaba da wannan, za ku kuma yi farin ciki da ganin haka. Bayan wannan kuma ina so in sanar da ke cewa wannan abin da kika fito, wato abu ne wanda zai taɓa kuma ya inganta dukkan rayuwar al'umma na jihar Katsina.
Na yaba da yadda aka hito haka don a zo a wayar da kan mutane su anshi wannan kati na zaɓe, domin duk yadda kake son mutum, duk yadda kake son jam'iyya, idan ba baka da wannan katin, to ba ka iya zaɓenta. Ko katin ka ce kana son wani ya tsaya takara, in ya tsaya takarar kana son shi, to in dai kana son ya mulkin, to in ba ka da katin zaɓe ba ka iya sa shi wannan mulkin. Saboda haka shi ya zama wajibi, ba ɗan APC kaɗai ba, duk koma jam'iyyar aljannu mutum yake, to ya je ya mallaki.
Sauran sun haɗa da tsohuwar babbar sakatariya na ma'aikatar yaɗa labaru, Dr. Talatu Nasir, Elda ta jam'iyyar APC Hajiya Binta Dubai, shugabannin mata da dai sauransu. Duk dai lokacin ziyarar, shugabar matar ta ziyarci unguwar Filin Folo domin shaida yadda aka yi wa wasu mata su 50 sabon katin zaɓe, inda ta samu tarba daga jigo na jam'iyyar APC a unguwar, Alhaji Alƙaura. Shugabar matar ta samu rakiyar shugabannin mata na shiyoyi guda uku da ke jihar Katsina da wasu daga ciki na ƙananan hukumomi, mataimakin ƙungiyar One Women, mata, maza da mata da dai sauransu. Shan rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.